Ki yi ado ki burge, a rinka labarin ki, mai bidiyo kyamara ya ɗauke ki, masu kyamara su ɗauke ki hoto, a je a cika album da hotunan ki inda kika yi fitsara, kika yi rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce yarka ta zama haka? Kai ina amfanin a ce kanwarka yarka ta zama haka? Ke ina amfanin a ce yarki ta zama haka? Wannan hoton fa shi mala'iku za su nuna muku ranar tashin kiyama. Da abin da aka ce da kai da ka ɗauki hoton, da kai telan da ka ɗinka wannan tufafi, duk shi za a nuna muku ranar tashin kiyama. A baiwa kowa littafinsa ranar da kowa za a buɗo masa littafinsa. Wa kullu insanin alzam wa kullu insanin
Anzalnahu ta'irahu fi unqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban.
Ta dindindin in ba Allah ne ya tsare mu ba, shine amfani da mata. Amfani da mata ko ina, a fagen siyasa, a fagen ilimi, a fagen talla, kasuwanci, a fagen ko'ina, amfani da mata. Ka dubi 'yan diraman nan yanzu yadda ake yaudarar su. Shekarun baya suna cewa wayar da mutane kai suke yi, yanzu su da kansu sun tabbatar da su kansu 'yan iska ne, don ba wadda za ta zo ta ce ta zo wayar da kai, saboda irin iskancin da suke yi. Bayan shekaru kuma fa sai a jefar da ita gefe guda saboda ta tsufa, don ba ita ce 'yar autan mata ba, wata ta taso, yanzu kuma ita ce ake yaudara. Ina daraktan fim, ina producer? Da da kin yi sallama sai a ce, a ki shigo mana ke, a'a ya za ki sai kin yi sallama nan ki shigo mana. Yanzu bayan shekara 8 an gama da ke, shikenan wasu sun taso. Sai zo da Allah hajiya kin matsa mana, muna cikin aiki. A Alhaji baka gane ni ba, ni ce wancan fa. Ice eh to kina ganin ana aiki, kin san aikin nan ba baki sani ba, ki fita ki jira a can muna zuwa. Da Allah, da Allah yi wa yaran nan magana su shigo. Haka yake faruwa haka. Dan haka ke ma ki yi a hankali da kike zuwa club ko kike zuwa kaza, kuna zama ana tattaunawa, ana shewa, ana kaza. Wannan nonon naki ne ake kallo yana tsaye. Duk ran da ya risina to za a wartake ki. Wannan kazan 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 naki ne. Daga lokacin da duk waɗannan abubuwan suka saki, to wasu sun taso.
Ya rufe ko ina a jikinki in banda tafin hannu da kewayen fuska. Duk wanda zira'in hannunta yake waje, gashin kanta yake waje, wuyanta yake waje, ƙaurinta ke waje, ma'ana a tsirara suke tafiya kenan, ta suna cikin kasiyatun ariyat. Haka kuma idan tufafi ya matse jiki ta yadda yana nuna dukkan wani wuri da ke da tudu a jikin ya mace, tana cikin kasiyatun ariyat. Ga ta da tufafi amma tsirara take, dan ƙara miki kyau yake ya fito da ke ya sa a rinka kallon ki. Haka kuma idan tufafin ya zanto ya ko man shafawa mai kanshi, wannan kayan an tsine mata har zuwa lokacin da za ta dawo gida. Haka manzo Allah bai da cikin hadisi. Su waɗannan kasiyatun ariyatun din sai manzo Allah ya ce il'anuhunna fa innahunna mal'unatun, ku tsine musu domin su din tsinannu ne. Kai, aikin ba ƙarami ba ne ba. Sai kuma ya ce wallahi la yajidna rihal janna, ya ce wallahi ko kamshin aljanna ba za su ji ba.